Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Ya ƙarasa faɗin haka yana kallon fuskarta cikin wani irin shauƙin so, ya gaji da barin abu a zuciyar shi. Kusan sumewa ta yi jin kalmar da bata taɓa tsammani za ta ji daga bakin shi ba. Gaba ɗaya wata irin kunya ce ta lulluɓe ta. Sunkuyar da kai ta yi, duk ta takura da irin kallon da yake jifanta da shi. To ganin haka ne ya sa ya cika ta. Ai kuwa a guje ta faɗa ɗaki ta rufe ƙofa haɗe da jingina a jikin ƙofar tana dafe ƙirji. Dariya sosai ta bashi ganin abin da ta yi. Miƙewa kawai ya yi ya fice daga falon. Nawwara kam da ƙyar ta ƙarasa kan bed ta zube, sai ajiyar zuciya take. Daman Yaya Abdul Jabbar sona yake? Kenan hasashen Fa'iza ya zama gaskiya? Wayyo Allah, na gode maka da ka bani masoyi kamar Yaya Abdul Jabbar. Gaba ɗaya ta rasa mai za ta yi. Saboda a cikin tsantsar farin ciki take yau, sai dai kawai murmushin jin daɗi take. Kallo ɗaya mutum zai yi mata ya san tana cikin farin ciki. Wayarta ce ta fara ƙara, cikin sauri ta ɗauka, ganin sunan Yaya Abdul Jabbar ne yake kira ta ji gabanta ya faɗi, wata kunya ta kama ta. Da ƙyar ta iya ɗauka ta kara a kunnenta, ta yi shiru ba ta yi magana ba. Shi ma a nashi ɓangaren shirin ya yi yana jin saukar numfashinta, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Shi ne kika gudu ba ki bani amsa ba ko?" Cikin sanyin murya mai haɗe da kunya ta ce, "Me zan ce to?" Ɗan murmushi ya yi kafin ya ce, "Cewa za ki I love you Yaya Abdul Jabbar. Oya ina jiran ki ki faɗi ko sai na zo ki faɗi a gabana." Da sauri ta ce, "A'a, ni wallahi kunya nake ji." Ta ƙarasa faɗin hakan cikin shagwaɓa. Hakan ba ƙaramin ƙara burge shi ta yi ba don yana masifar son mace mai shagwaɓa. "Ke malama, idan za ki faɗa ki faɗa, don wallahi ba zan kashe wayar nan ba har sai kin faɗa min." Haka ya faɗa mata cikin muryar da ya saba yi musu faɗa da ita. Ita ya za ta yi, kunya take ji, sai faman tutturo baki take tana yarfe hannu kamar a gaban shi take. Da ƙyar ta iya cewa cikin sanyin murya tare da rarraba kalmar kamar mai koyon magana, "Ina son ka Yaya Abdul Jabbar." Tana gama faɗin haka ta yi hanging up ɗin wayar tare da ɗaukar fulo ta rufe fuskarta. Dariya sosai ta bashi, wannan kunyar tata ba ƙaramin birge shi take ba. Kallon Abdulkarim ya yi wanda yake ƙunshe dariyar shi don shi ne ya matsa mishi sai ya kirawo ta a waya. Harara ya dalla mishi sannan ya ce, "Ai na san ni ba irin mazan da za a ƙyale ba ne, don haka na yi nasara." "A haba abokina, da gaske? An faɗa ma ni na wasa ne?" Dariya suka tuntsire da ita tare da tafawa, sannan Abdulkarim ya ce, "Saura ka yi ta nuna mata zafin kan nan naka da wannan miskilancin naka. Wallahi ka zage ka nuna mata so don ku more soyayyarku kafin mu sha biki. Tun da ni nake so ai an gama komai, don wallahi sai Umma ta gaji da rashin kunyata ta aura min ita zan bar su su huta. Don na ji tana cewa sai sun gama school wajen 2 years, wallahi ba zan iya haƙura ba." Sakin baki Abdulkarim ya yana kallon shi, duk ya canja sai faman surutu yake kamar ba shi ba. Cikin tsokana ya ce, "Duk soyayyar Nawwara ce ta canja ka haka sai zuba kake?" Duka ya kawo mishi a kafaɗa, da sauri ya yi tsalle ya kauce, dukan bai same shi ba. "Kai kyaftin, matsalata da kai saurin kawo hannu ka ce za ka daki mutum." Dariya suka tuntsire da ita sannan suka ci gaba da hirarsu cikin jin daɗi da annashuwa. Duka Fa'iza ta kai mata a baya, firgigit ta miƙe a tsorace tana sosa wajen. Harara ta watsa mata cikin zafin dukan ta ce, "Haba Fa'iza, da zafi fa, wallahi idan kika sake duka na zan faɗa wa Yaya Abdul Jabbar." Sakin baki ta yi tana kallon ta yayin da Nawwara ta kashe mata ido ɗaya. Cikin zaƙuwa Fa'iza ta ce, "Ke kin sa ni a duhu, ba ni labari sista." Nan Nawwara ta ba wa Fa'iza labarin abin da ya faru tsakaninta da Yaya Abdul Jabbar. Wani ihun murna Fa'iza ta saki, da sauri Nawwara ta toshe mata baki tana cewa, "Don Allah Fa'iza ki nutsu, wannan ƙarar sai Umma ta ji." Dariya ta yi tana rungume Nawwara cikin tunanin murna ta ce, "Allah na gode maka, abin da nake jira kenan, don Allah ki cire tsoron da kike yi mishi, ki saki jiki ku sha soyayya." Lumshe ido ta yi tare da buɗe su a lokaci ɗaya tana murmushi ta ce, "Ke ni fa kunyar shi nake wallahi, sannan ni fa ina tsoron wannan matar tashi." Harara Fa'iza ta dalla mata tare da kai mata duka, da sauri ta kauce tana cewa, "Ni matsalata da ke saurin duka daga magana, ai ke ce kika bani haushi wallahi, ina ruwanki da matar shi? A kanta za ki zauna? Kawai yarinya ki share ta." Nan dai Fa'iza ta dinga ba ta shawara masu kyau wanda za ta samu kan Yaya Abdul Jabbar tare da faɗa mata irin abubuwan da ya fi so.
Ba su tashi daga nan ba har sai da Umma ta nemo su tukunna suka tashi. Tun daga lokacin sai suka fara wasan ɓuya, tana jin shigowar shi za ta gudu ɗaki. Shi kuma kawai yana ƙyale ta ne yana zuba mata ido don ya ga iya gudun ruwanta. Har ranar da zai koma Abuja ba su haɗu ba, da haka ya tattara kayan shi ya tafi. Shi kanshi wani lokacin yana mamakin yadda son yarinyar nan ya yi mishi kamu da har ya kasa ɓoye shi. Ko ita Nawwara ta so ta sake ganin shi kafin ya tafi, amma kunya ta hana ta. Ya tafi ya bar ta cikin kewar shi, don ma akwai album pictures ɗin shi da Fa'iza ta damƙa mata shi, koyaushe cikin kallo take, yayin da son shi yake ƙaruwa a cikin zuciyarta. Tun da zafin nan ya kama Nawwara, idan ta tashi shan ruwa ba ta shan mai rangwamen sanyi, ko dai mai sanyi sosai ko kuma ta fasa ƙanƙara ta dinga sha. Ga shi ɗaki sai dai ta ƙure fanka da AC, ba ta jurar yanayin zafi. Umma ta yi mata faɗa sosai ta daina sha, sai ta koma sha a ɓoye. Ai kuwa mura ta yi mata mummunan kamu, atishawa, hanci ya dinga yoyo, ga shi muryarta ta dashe. Nan fa ido ya raina fata, mura ta ƙi sauƙi, ga shi ba ta son shan magani. Kamar yau tana zaune a falo, tana sanye da black ɗin skirt da red ɗin shirt. Ta tufke kanta da ribbon red, barimar kunnenta red colour ce, ta yi kyau sosai. Tissue ne a gabanta tari guda, sai face hanci da atishawa take. Hancin nan ya yi jawur da shi. Umma da Anty Sadiya sun fita yinin bikin ƙawar Umma, daga ita sai Fa'iza da take bacci. Salim kuma yana waje yana buga ball. Wata atishawa ta yi mai ƙarfi, da sauri ta fara laluben tissue, sai gani ta yi an miƙo mata. Karɓa ta yi ta toshe hancinta tana ta faman jera ta, sai da ta lafa ta ɗan ɗago kanta karaf sai suka haɗa ido da Yaya Abdul. Yana zaune dab da ita, ai tuni ta rikice, duk kunya ta kama ta, cikin sauri ta tsuguna tana gaida shi. Bai amsa ba, sai ma hannun shi ya sa ya zaunar da ita a kan kujera suna kallon juna. Kanta a sunkuye ta ƙi ta ɗago, shi kuwa idon shi a kanta, hannun shi yana riƙe da hannayenta, cikin muryar shi mai daɗin gaske ya ce, "Ashe har yanzu mura ba ta sake ki ba, mai ya sa kika fiye shan sanyi ne da yawa?" Cikin marairaicewa kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah na tuba, ba zan ƙara ba don ba ƙaramin wahala nake sha ba." Kallon lips ɗinta kawai yake yana ayyana wani abu a zuciyar shi kafin ya ce, "Kuma Umma ta ce kin ƙi shan magani, why?" "Wahalar sha yake bani, ga shi ni ba na son ɗacin shi." "Ok, amma ba ki isa ba, kina fama da ciwo ba kya son shan magani, kina wahalar min da kanki. Kalli fuskarki yadda ta yi ja, don haka je ki ɗauko hijab ɗinki mu je gun doctor ya duba ki." "Ni dai ba zan je ba, za ta warke, ka bar shi don Allah." Ɗaure fuska ya yi tare da cewa, "Ke ina wasa da ke don kin ga ina lallaɓa ki? Oya je ki ki ɗauko hijab na ce." Ɗago kanta ta yi ta kalle shi ya ɗaure fuska sosai, dole ta miƙe ta nufi bedroom. Ya bi ta da kallo cike da ƙaunarta. Lokacin da ta shiga ɗakin har yanzu Fa'iza bacci take, don haka ta janyo hijab ta sanya haɗe da flat shoe ta fito. Da yake har lokacin ba ta da waya a hannu tunda ya rotsa mata kuma ya hana su Umma da Abba su ba ta. Lokacin da ta fito yana tsaye yana waya, da hannu ya yi mata alamar su je, don haka ta yi gaba. Yana bin ta a baya har suka ƙarasa wajen motar shi. Ya buɗe mata ta shiga, sannan ya rufe, shi ma ya shiga ya zauna. Sai da ya gama wayar sannan ya juyo ya kama ta tana kallon shi, da sauri ta kau da kanta cikin gira ya ɗaga mata yana cewa, "Wannan kallon fa kamar za ki haɗiye ni." Shiru ta yi don ba ta san me za ta ce mishi ba, can dai ta ce, "Ni ba kallon ka nake ba." Murmushi ya yi tare da cewa, "Haba yarinya, faɗi gaskiya, kawai ki ce na yi miki kyau kina kunyata kin ƙi ki faɗa min." Shiru ta yi ba ta ƙara cewa komai ba har suka ƙaraso asibitin. Da alama shi ne doctor ɗin shi da yake duba shi, don suna shiga ofis ɗin ya fara tsokanar shi. "Kaftin, ko wannan ce amaryar tamu ne?" Shi ma murmushi ya yi yana zama a kan kujera yana cewa, "Kamar ka sani kuwa. Amma ka iya zaɓe, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." "Amin doctor. Amarya ƙaraso mana, kin tsaya a tsaye." "Wallahi kaftin ba ka da kirki, a maimakon ka fara zaunar da ita kafin ka zauna. Ita fa nan duk tsoron allura take, shi ya sa take noƙewa." Dariya doctor ya tuntsire da ita sannan ya ce, "Za ki zama matar soja shi ne kike jin tsoro?" Duk kunya suka ba ta, ta kasa cewa komai, kafin ta ankara ta ji atishawa ta taho. Nan ta dinga yi, da sauri kaftin ya ƙarasa ya riƙe ta a jikin shi yana yi mata sannu.
Doctor ma yana gefe yana zuba mata sannu, sai da ta lafa ya miƙa mata hankicif ta goge hancinta, sannan ya riƙo hannunta ya zaunar da ita, shi ma ya zauna ya kalli doctor ya ce, "Ka ganta mura ce take damunta, ruwan sanyi take sha har da ƙanƙara. Ga shi ta ƙi ta sha magani, ina Abuja ban yi niyyar zuwa wannan week ɗin ba, amma saboda murar nan da take damunta ya sa na zo." Cikin tsokana doctor ya ce, "Daman ina za ka iya zama amarya ba lafiya?" Nan dai ya duba ta haɗe da ba ta magungunan da za ta sha, suka yi mishi sallama suka tafi. Suna ƙarasawa gida ya ba ta maganin ba don tana so ba ta sha, saboda ganin yadda ya haɗe rai. Yana gama ba ta ya ce ta je ta kwanta ta huta. Shi ma ya nufi nashi gidan don har yanzu su Umma ba su dawo ba. Lokacin da ya ƙarasa gida Jidda ba ta nan, don haka bedroom ɗin shi ya wuce, wanka ya yi sannan ya zube a kan bed. Yana ta tunanin yadda zai shawo kan Abba nan da 2 months a aura mishi Nawwara. Hannunta ɗauke da babbar robar ice cream sai sha take suna hira da Fa'iza. Kallonta Fa'iza ta yi tana cewa, "Yanzu Nawwara ba za ki daina shan wannan sanyin ba? Ke wai ina ruwanki, jikinki ko jikina?" Cewar Nawwara tana ajiye robar ice cream ɗin ta shanye. "Zan kirawo Yaya Abdul Jabbar na faɗa mishi abin da kika gama sha yanzu. Ni ban san ma yadda na biye miki ba har na raka ki siya." Cikin dashewar murya ta ce, "Idan ma baki raka ni ba na san hanya." Taɓe baki Fa'iza ta yi tana faɗin, "Ni dai wallahi kada ki hana ni bacci yau tunda kin ƙi daina shan sanyi. Kuma sai na ɗauke ɗayan na cikin firij ba za ki sha ba." Harara ta dalla mata tare da cewa, "Ke kin isa ma?" Ta ƙarasa faɗi tana miƙewa tsaye. Zuwa ta yi ta sa key ta kulle firij ɗin, Fa'iza na yi mata dariya ba ta kula ba. Kwanciya ta yi don ta fara jin bacci, ita ma Fa'izan kwanciya ta yi don dare ya yi. Cikin dare hancin Nawwara ya toshe, ga wani azababben ciwon kai da zazzaɓi suka rufe ta. Lokaci ɗaya tana yi wa Fa'iza magana amma sam ba ta ji ta ba saboda muryarta ba ta fita sosai. Dole ta sa hannu ta tashe ta cikin yanayin bacci Fa'iza ta ce, "Wai lafiya za ki tashi mutum yana cikin bacci?" Ganin Nawwara tana kuka sosai ya sa ta wartsake tana cewa, "Me ya same ki?" Cikin dashewar murya ta ce, "Fa'iza ki taimaka min, kaina ne yake ciwo, ga zazzaɓi kuma ga hancina ya toshe." Nan ta ce, "To yanzu ya za a yi?" Nan dai ta kasa cewa komai, Fa'iza ta tashi paracetamol ta ɗauko mata tare da haɗa mata da maganin da Abdul Jabbar ya siyo mata. Da ƙyar ta lallaɓa ta ta sha maganin, ba a daɗe ba bacci ya yi awon gaba da ita, sai da Fa'iza ta kashe AC tare da rage ƙarfin gudun fanka sannan ta koma ta ci gaba da bacci. Washegari da safe Fa'iza ta tashi tana buɗe idonta suka haɗa ido da Nawwara ta yi wanka ta shirya. Gabanta kuma ga ice cream nan ta ajiye tana ta sha. Ido ta zaro tare da ɗora hannunta a ka ta ce, "Wayyo Nawwara, ba ki da hankali, kina cutar da kanki. To Allah ba zan zuba miki ido ina gani kina cutar da kanki ba." Cikin sanyin murya ga ta a dashe ta ce, "Ya zan yi Fa'iza, na kasa haƙura, za ta warke da kanta. Har kin mance da wahalar da kika sha jiya da daddare?" Cikin takaici Fa'iza ta faɗi hakan, ba ta saurari me za ta ce ba kawai ta fice daga ɗakin ta nufi bedroom ɗin Umma. Ta tarar da Yaya Abdul Jabbar a ɗakin, nutsuwa ta yi ta gaida shi sannan ta ce, "Umma, ki yi wa Nawwara magana, ta ƙi ta daina shan kayan sanyin nan wallahi, jiya da ciwon kai da zazzaɓi ta kwana, ga hancinta a toshe. Da ƙyar fa ta yi bacci, ga shi yanzu ina tashi na ganta tana shan ice cream." Da sauri Umma ta miƙe tsaye tana cewa, "Bari na je wurinta, ai jiya ina kallo ke ce mai raka ta ta siyo ice cream ɗin." Ficewa daga ɗakin Umma ta yi yayin da Fa'iza ta bi ta. Shi ma kasa jurewa ya yi, tashi ya yi ya bi su, ya sami Umma sai faman rarrashinta take ta rage shan kayan sanyi sai ta warke. A fusace Abdul Jabbar ya ce, "Umma, ki daina wani lallaɓa ta, ki bar ni da ita tunda ita bata san ciwon jikinta ba." Ya kalli Fa'iza ya ce, "Daga yanzu na kafa dokan hana shan ice cream a gidan nan. Na ga wanda ya ƙara siya, kuma duk lokacin da ta sha ruwan sanyi ki faɗa mini." "To yaya, insha Allah zan faɗa maka." Cewar Fa'iza ta faɗi tana yi wa Nawwara gwalo a fakaice, sannan ya juya kan Nawwara ya sa hannun shi ya riƙo kunnenta da ƙarfi. Har sai da ta saki ƙara saboda zafi. Da sauri Umma ta ce, "Ka yi mata a hankali man Abdul." "Umma, ƙyale ni da ita, idan ba ta daina ba duka zan mata, idan jikinta ya faɗa mata za ta ji." Yana faɗi yana hararta, da sauri ta sunkuyar da kanta, "Banda duka dai, na san ba za ta ƙara ba ma.
Umma ta faɗi hakan da saurinta ta ɗaga kai alamar eh ta daina. Harara ya sake dalla mata, ai kuwa ta langaɓe kai tare da marairaice mishi fuska kamar za ta fashe da kuka. Ɗauke kanshi ya yi, ba zai iya jurar ganinta tana yi mishi haka ba. Wallahi Umma ke kike daɗa shagwaɓa ta. Cewar Fa'iza. Murmushi Umman ta yi ta ce, to ina ruwanki? Tana gama faɗin haka ta fita daga ɗakin. Fa'iza ma ta bi ta da sauri, ganin Yaya Abdul ya zauna a kan bed ɗin da Nawwara take yana riƙe hannunta shi ne ta fice da sauri don ta ba su waje. Kallonta kawai yake, ita kuma sai wani kau da kai take don ba za ta iya jure haɗa ido da shi ba. Hannunsa ya sa ya ɗago kanta, lumshe ido ta yi, dogayen gashin idonta suka kwanta a kan fatarta. Ya zuba kyakkyawar fuskarta ido, cikin muryar shi mai daɗin gaske ya ce, ba kya jin magana ko? Kamar za ta fashe da kuka ta ce, ka yi haƙuri na daina insha Allah. Ok, ya yi kyau yarinya, mu je ki yi breakfast sai ki sha maganinki. Zazzaɓin ya sauka ne? Ya ƙarasa faɗi yana taɓa wuyanta. Eh, sai ciwon kai kawai. Ok, sannu. Hannunta ya riƙe bayan ya ɗaga ta daga zaunen da take, cikin jin kunya ta ce, don Allah yaya ka fara yin gaba, Allah kunyar Umma nake ji. Murmushi ya yi yana cika hannunta ya lakuce mata hanci yana cewa, kin fiye kunya da yawa, na baki 5 minutes, idan baki fito ba zan dawo na ɗauke ki, kin yarda? Da sauri ta ɗaga kanta tana cewa, eh Allah na yarda. Girgiza kai kawai yayi ya fita daga ɗakin. Zaunawa ta yi tana cewa, o ni Nawwara haka Yaya Abdul Jabbar yake? Ganin ta ci mintuna 3 bayan fitar shi, hakan ya sa ta miƙewa da sauri ta fita daga ɗakin. Suna zaune kan dining table har Abba nan ta tsuguna ƙasa tana gaida Abba, ya amsa yana cewa, ya jikin naki ‘yata? Na samu sauƙi Abba. To Allah ya ƙara sauƙi. Amin Abba, na gode. Jan kujera ta yi ta zauna kusa da Fa'iza, tana ɗago kanta suka haɗa ido da Abdul yana yi mata alama da ido ta dawo kusa da shi. Da sauri ta sunkuyar da kanta, tab ina zan iya wannan rashin kunyar ga Abba da Umma a zaune. Duk a takure take cin abincin saboda yanda yake kallonta, duk abin da yake Umma da Abba suna kallon shi, murmushi kawai suke yi. Cikin ƙasa da murya Abba ya ce wa Umma, wannan ɗan nawa fa ya zurma da yawa, ‘yarki ta rikita min ɗa. Murmushi kawai Umma ta yi, da haka suka gama breakfast ɗin Abba da Yaya Abdul suka fice daga cikin gidan. Yayin da Nawwara da Fa'iza suka dasa sabon hira, yayin da Fa'iza sai tsokanarta take. Sai dai kawai ta yi murmushi ta ce, Allah ya shirye ki Fa'iza. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, al'amura sun yi nisa tsakanin Nawwara da Yaya Abdul. Soyayya suke zubawa a waya kamar ba shi ba, shi kanshi wani lokacin abin ba ƙaramin ba shi mamaki yake ba. Ganin yadda soyayyar Nawwara ta sa shi a gaba ya kasa dannewa, a gaban kowa ma nunawa yake. Wajen watan shi ɗaya da tafiya bai zo Kano ba, ayyuka sun riƙe shi, ga shi yana son zuwa ko don ya sanar da Abban shi nan da wata 2 yake son ya auri Nawwara. Don ba zai iya kaiwa har wajen 2 years ba bai mallake ta a matsayin matar shi ba. Su Anty Asma'u da Anty Kausar Fa'iza ta tsegunta musu soyayyar Yaya Abdul da Nawwara. Su ma sun yi murna sosai don Nawwara mace ce wadda ba ruwanta, tana ba su girmansu a matsayinsu na yayyi. Ai kuwa Anty Asma'u tana samun labari ta kirawo shi a waya, ya sha tsokana. Ƙarshe da ta dame shi sai ya kashe wayar don duk sun yi mamakin yadda soyayya ta canja shi kamar ba shi ba. Ranar Juma'a bayan an idar da sallah ya taho, da yake jirgi ya biyo nan da nan ya ƙaraso gida, da sallama ya shiga falon Umma, cikin murmushi ta amsa mishi. Yayin da Salim yake mishi oyoyo, hugging ɗin shi yayi yana cewa, Salim ya school, da fatan ana karatu sosai. Uncle ina yi sosai, ka tambayi Umma. A ɗan nawa yana karatu sosai, cewar Umma. Yana zama kusa da Umma ya ce, good boy, ka ci gaba da karatu. To uncle. Yana gama faɗin haka ya fice daga falon, dama fita yake ƙoƙarin yi don ya buga bal. Shigowar yanzu ka yi kenan? Eh wallahi Umma, na daɗe ban zo ba, aiki ne ya riƙe ni. Ai kuna ma ƙoƙari, Allah ya taimaka ya kare ku. Amin summa amin Umma na. Sai baza ido yake ya ga ta inda Nawwara za ta fito, amma shiru ba motsinsu a gidan, don haka ya ce, Umma wai ina Nawwara ne? Murmushi ta yi tana cewa, suna school, yau lectures ɗin yamma ce da su. Ok, shi ya sa nake ta kiranta a waya switch off. Can ya ci gaba da cewa, dama Umma ina so za mu yi wata magana.
Tattaro hankalinta kan shi ta yi tana sauraron shi, yana sosa kai ya ce, "Am dama Umma a kan wannan maganar ne." Wace magana kuma? Duk da ta fahimci abin da yake nufi sai ta basar. Umma, maganar gaskiya ina son nan da 2 months zan auri Nawwara. Hararar shi ta yi tana cewa, "Ai sai sun gama makaranta, ka jira nan da shekara 2 da 'yan watanni ne ya rage musu fa. Kuma kamar yau ne za ka gani." Kai Umma, gaskiya ba zan iya jurewa ba, please. Hangame baki ta yi tana kallon shi, shi kuwa ko a jikin shi tsakanin shi da Allah yake faɗa, nan ya langaɓe kai tare da marairaice fuska yana lallaɓa ta. Murmushi kawai ta yi, yanda yake musu biyayya yana kyautata musu a matsayinsu na iyaye ai sa ba shi farin cikin shi, duk da wani ɓangare na zuciyarta tana ɗan shiga damuwa idan ta tuna Jidda. Katse mata tunani ya yi ta hanyar riƙo hannunta ya ce, "Please Umma, ki yarda da abin da na ce tun da kin ga ita ma tana so na." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ni ta ɓangare na ba komai, na amince, amma ka san halin Jidda, ni ba na son na samu matsalar zumunci da 'yar uwata." Umma, ke ma kanki kin san dai Mami, yana nufin mahaifiyar Jidda, ba ta da matsala, da a ce halinta Jidda ta yi da na ji daɗi, amma kwata-kwata ba ta ɗauko halinta ba ko ɗaya. Idan na samu time zan je na yi mata bayani da kaina. To shi kenan, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amin Umma na. Sun ɗan taɓa hira sannan ya miƙe tsaye yana cewa, "Umma, bari na je na ɗauko su a school." Tana murmushi ta ce, "Okay, Allah ya kiyaye hanya." Haka ya fice daga falon Umma, sai da ya biya wajen Anti Sadiya suka gaisa, sun ɗan yi hira tukunna ya tashi ya tafi ɗauko su Nawwara. A nutse yake driving har ya ƙaraso school ɗin, ya yi parking tukunna ya fito daga motar. "Wow," wasu 'yan mata suka ce ganin wannan haɗaɗɗen guy ɗin yana fitowa. "Kai, wannan guy ɗin ya haɗu, irin mijin da nake mafarkin samu kenan." Ɗayar ta gefenta ta ce, "Ni kuwa sai na je na ji yadda muryar shi take, don gaskiya ba zan iya jurewa ba sai na je wurin shi." Wadda ta fara magana ta harare ta yayin da ragowar biyun suka kwashe da dariya tare da tafawa. Nan ta buɗe handbag ɗinta ta ɗauko foda ta fara gyara fuska tare da fesa turare. Sannan ta mayar da kayan cikin handbag ɗinta ta gyara mayafinta tana wani tafiya tare da kwarkwasa. A tsaye yake yana neman wayar Nawwara. Ringing biyu ta yi sannan ta ɗauka, cikin sanyin murya ta yi mishi sallama, ya amsa sannan ya ce, "Habibtina, ina school ɗinku fa, ina jiran ku, kin san ba na son jira ko?" Cikin murna ta ce, "Da gaske? Zan yi miki wasa ne, na ba ku 5 minutes ku fito." Sannan ya yi hanging up ɗin wayar. Cikin tsananin farin ciki Nawwara ta rungume Fa'iza tana cewa, "Ke lafiyanki ƙalau? Yaya Abdul Jabbar ne ya zo ɗaukan mu fa." Zaro ido Fa'iza ta yi tana cewa, "Da gaske kike kuwa? Idan mun je kya tabbatar, ni kaina ba ƙaramin mamaki na yi ba." Da sauri kowacce ta ɗauki handbag ɗinta suka nufi inda yake. Gilas ɗin ƙofar aka ƙwanƙwasa, da sauri ya ɗago kanshi ya kalli wajen, ya ɗauka Nawwara ce sai ya ga baƙuwar fuska. Nan ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba, tuni jikinta ya yi sanyi ganin yadda ya yi mata kwarjini ta kasa magana. A fusace ya ce, "Lafiya?" Nan ta gigice ta rasa me za ta ce. "Idan ba ki da abin cewa ki bar nan." Tsaki ya ja wanda ya daɗa tsorata ta, amma duk don naci ta dake. Cikin kwarkwasa da iya yi ta ce, "Sunana Ruki, idan ba damuwa ina son ka faɗa mini sunanka sannan ka ba ni contact ɗinka. Kana da kyau, ina son ka." Murmushi yake yi. Cikin murmushi ya ce, "Are you sure kina so na da gaske?" Gyara tsayuwarta ta yi tare da fari da ido, "Yes, of course." Tana rufe bakinta ta ji saukar wani lafiyayyen mari a fuskarta. Ta riƙe kumatunta saboda ba ƙaramin zafi ta ji ba, 'yan wajen suka ɗauki ihu, ganin haka ya sa ta janye tsumman ƙafafunta ta bar wajen. Cikin takaici ta ƙarasa wajen da suke zaune, ai kuwa suka ƙara sakin ihun ƙeta, nan ta fara bambamin faɗa. Dama an ce tabarmar kunya da hauka ake nannaɗe ta, nan da ta ga ba dama sun ishe ta ta bar wajen. Su Nawwara da Fa'iza suna kallon abin da yake faruwa, da farko wani kishi ne ya kama ta ganin yana kula wata, amma ganin yadda suka rabu ya sa su kwashewa da dariya tare da tafawa. Ita kanta ta san Ya Abdul Jabbar daban yake a cikin maza, yana da kyau. Kuɗi da muƙamin shi, hakan bai sa ya kauce hanya ba, sam baya kula mata. Da haka suka ƙarasa wajen shi bayan sun shiga motar suka tafi. Suka gaida shi cikin girmamawa kamar yadda suke mishi da, ya amsa cikin jin daɗi.
Fuskar nan tashi a sake yau sai faman murmushi suke yi wa junansu, ya yi mata kyau fiye da koyaushe. Ko don yau ta fara ganin shi da manyan kaya, yadin kufta ne a jikin shi kalar dark blue, ɗinkin zamani irin wanda matasa suke yayi. Takalmin shi da hula baƙaƙe ne amma hular da ratsin blue a jikinta. Ga agogon hannun shi baƙi, shi ma ba ƙaramin kyau ya yi ba, idan ka kalle shi ba ka ce yana da mata ba. Fa'iza tana seat ɗin baya tana kallon su, ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Sun dace da junansu, da haka har suka ƙarasa gida. Yana gama parking wuf Fa'iza ta yi ta buɗe ƙofa ta fice. Ma Nawwara za ta fita ya kamo hannunta ya ce, "Kamar ba kya farin ciki da ganina kuma don ke na ajiye aikin da ke gabana na zo." "Haba yaya, na yi murna da ganinka mana, Allah kawai na gaji ne." "Ok, so bari na bar ki ki huta, zuwa anjima zan dawo, ki kular min da kanki." Murmushi kawai ta yi tare da fita daga motar, bai tafi ba har sai da ya daina ganinta sannan ya tafi nashi gidan. A ranar Umma ta faɗa wa Abba abin da Abdul yake so, dariya kawai ya yi sannan ya ce, "Ni a wajena ba matsala, sai ya zo neman auren wajena tun da ni ne uban 'ya." Ita ma dai Umma dariya kawai ta yi. Don haka washegari da ya zo Umma ta faɗa mishi hakan, don daɗi bai san lokacin da ya rungume Umma ba. Cikin dariya ta ce, "Ba ka da kunya ko Abdul?" Sosa kai ya yi cikin murmushi ya ce, "Afuwan Umma na, daɗi ne ya ishe ni. To ba wannan ba, ka sanar da Jidda?" "Ban faɗa mata ba, so nake na faɗa mata yanzu ma, daga nan sai gidan Mami zan je na sanar da ita." "Don Allah kada ka je ka biye wa Jidda, ka lallaɓa ta, ka san halinta dai, ga ta da shegen kishin tsiya." Maganar Umma ta ƙarshe ta ba shi dariya ya ce, "Kada ki damu Umma, zan yi yadda kika ce." Nawwara ce ta ƙaraso wajen, zuba mata ido ya yi kamar yau ya fara ganinta, duk kunya ta gama lulluɓe ta, ga Umma a zaune a wajen. Gyara murya Umma ta yi, a firgice ya dawo hayyacin shi yana shafa gashin kanshi. Kallonta Umma ta yi tana cewa, "Yayanku za ki kawo wa abinci." Da ƙyar ta iya cewa, "To Umma," saboda kunya ta wuce zuwa kicin, cikin 'yan mintuna ta shirya mishi. Tebul ɗin da ke gaban shi ta ajiye abincin, ta juya za ta tafi ya ce, "Ba ki serving ɗina ba." Harara Umma ta watsa mishi ta ce, "Yi tafiyarki Nawwara, ƙyale shi." Da sauri ta wuce zuwa ɗakinsu yayin da Abdul ya ce, "Haba Umma, kada ki sa ta fara raina ni. Ba dai Nawwaran da na sani ba. Na tabbata ba daga ƙaramin gida ta fito ba, iyayensu tabbas sun ba su tarbiyya mai kyau." Da haka ya fara cin abincin, bayan ya kammala ya yi sallama da Umma ya tafi gidan Mami babar Jidda. Bayan sun gaisa yake sanar da ita auren da zai ƙara da Nawwara, sam ba ta nuna mishi komai ba sai ma addu'ar fatan alkhairi da ta yi mishi. Nan ya cika ta da kuɗi ya yi gaba. Sai da ya biya ta wajen Abdulkarim suka sha hirarsu sannan ya ƙarasa gidan shi. Har cikin bedroom ɗinta ya bi ta, tana kwance sai faman chatting take, tana ganin shi ta miƙe tsaye ta yi hugging ɗin shi, shi ma ya ƙara rungume ta. "Ina son yin magana da ke, ki biyo ni zuwa ɗakina." Cikin ‘yar dariya ta ce, "To ina zuwa."
Ficewa ya daga ɗakin ya bar ta tana daɗa gyara jikinta, maybe wata samuwar ce tunda ake neman ta. Lokacin da ta ƙarasa ɗakin yana wanka, sai da ta jira ya fito. Ya shirya cikin sleeping dress cotton farare sol da su, fesa turare masu matuƙar ƙamshi mai daɗi. Ya dawo kan bed ya zauna, Jidda sai bin shi take da kallo zuciyarta cike da ƙaunar shi. Hannunta duka biyun ya riƙo ya maida kalar fuskar shi ba ta wasa ba, a nutse ya fara mata nasiha sannan ya gangaro kan batun auren shi da yake son ya yi. Wani irin miƙewa tsaye ta yi tare da fincike hannunta, idanunta sun rufe, cikin kishi ta ce, "Aure kuma Abdul, wa za ka aura?" Babu wani tsoro ko kaɗan a zuciyar shi, kai tsaye ya ce mata, "Nawwara ita zan aura." "What? Wace Nawwara?" "Wadda kika sani dai ta gidan Umma." "Kut, lallai ma na yarda kai mara mutunci ne, ka rasa wadda za ka aura sai wannan mai kama da aljanun. Wayyo Allah na shiga uku, wallahi baka isa ba, ba zan zauna da kishiya ba, gwanda kowacce da wannan yarinyar." Tas kake ji ya wanka mata wani lafiyayyen mari sakamakon cakumo wuyan rigar shi da ta yi. Kafin ta dawo hayyacinta ya sake kifa mata wani. Da sauri ta sake shi, gashinta ya ja sai da ta yi wata ƙara don azaba, idanun nan nashi sun yi ja da su sai faman huci yake. Jidda ta kai shi bango shi take zagi. "Ni sa'anki ne da za ki zage ni? Ba ki san ni ba, but yau za ki san kalata."
An gaya miki kishi hauka ne? A kanki aka fara kishi da za ki zo kina min rashin hankali?
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.